Ga labaran duniya daga Dala 360, farko muhimman kanunsu.
Mutumin da ya banka wa masallaci wuta a Kano ya amsa laifinsa a kotu. Mutum ɗaya ya mutu, 30 sun ji rauni bayan jirginsu ya haɗu da gargada a sama. Daga ƙetare, Rasha ta ce ta fara atisayen amfani da makaman nukiliya kamar yadda ta sanar a farkon wannan wata. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna Laraba 14 ga watan Zulƙida shekara 1445, wanda ya daidai da 22 ga watan Mayun shekara ta 2024. Kanun labaran kuka saurara, yanzu ga cikakkun su tare da ni Sadiya Abdulrahman Ibrahim. Matashin da ya banka wa masallaci wuta a jihar Kano ya amsa laifin da ake tuhumar shi da aikatawa a gaban kotu. Mutumin mai shekara 39 wanda ya gurfana a gaban wata kotun shari'ar Musulunci da ke birnin na Kano, inda aka tuhume shi da laifuka uku, ya ce ya amince da tuhume-tuhumen da aka karanta masa. A ranar Laraba 15 ga watan Mayu ne matashin ya cinna wuta a wani masallaci da ke ƙaramar hukumar Gezawa ta jihar Kano daidai lokacin da ake ibada. Yanzu haka mutanen da suka rasa rayukansu sanadiyyar wutar sun kai guda 17, yayin da wasu mutum 12 ke kwance a asibiti. Kotun ta ɗage sauraron shari'ar zuwa 31 ga wannan wata na Mayu domin baiwa wanda ake zargi damar samun lauya, sannan masu gabatar da ƙara su samu damar tattara shaidu. Mutum ɗaya ya mutu, 30 sun ji rauni bayan jirginsu ya haɗu da gargada a sama. Fasinja ɗaya ya mutu, wasu sama da 30 sun ji rauni a cikin wani jirgin sama na ƙasar Singapore da zai koma ƙasar daga London bayan da ya gamu da mummunar gargada a sama. Jirgin mai lamba SQ321 yana ɗauke da fasinja 211 da ma'aikatansa guda 18, kamar yadda wata sanarwa ta kamfanin jirgin ya fitar. Ana can ana ci gaba da kula da waɗanda suka ji raunin da taimakon hukumomin Thailand, inda aka tashi wata tawaga ta musamman ta ma'aikatan lafiya daga Singapore ɗin domin ba su kulawa. Kuna sauraron labaran ne daga Dala 360 tasha albarka. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube, TikTok, Instagram a Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu labaran zai ɗora. Daga ƙasashen ƙetare, Rasha ta ce ta fara atisayen amfani da makaman nukiliya kamar yadda ta sanar a farkon wannan wata. Kashi na farko na atisayen ya ƙunshi na makaman Iskander da kuma na makaman Kinzhal masu tafiyar fitar hankali. Rasha ta bayyana atisayen a matsayin martani kan abin da ta kira barazana daga ƙasashen yamma. Rashar ta fara atisayen ne bayan Birtaniya ta bayyana cewa Ukraine za ta iya amfani da makamanta domin kai hari a wasu yankuna cikin Rasha. Sannan Faransa ta ƙi kawar da batun yiwuwar tura dakaru zuwa Ukraine. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu sallama ga bitar wasu daga cikin labaran da kuka saurara. Kun ji cewa mutumin da ya banka wa masallaci wuta a Kano ya amsa laifinsa a kotu. Mutum ɗaya ya mutu, 30 sun ji rauni bayan jirginsu ya haɗu da gargada a sama. Daga ƙetare, Rasha ta ce ta fara atisayen amfani da makaman nukiliya kamar yadda ta sanar a farkon wannan wata. Karin maganar mu a yau cewa yake, diga maganin ƙasa mai tauri. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wanda ya tattara labaran Kabiru Sulaiman, sai wanda ya tace su Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, sai Umar Ishaq Umar Sharaɗa ya sada ni da ku. Sai ni da na karanto Sadiya Abdulrahman Ibrahim nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tasha albarka.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.